Akwai wani binciken da aka gabatar akan mutane, aka aje su kamar za su yi exams, amma ba wai asalin exams sun za su yi ba. Sai aka fara saka wani black smoke, wato wani bakin hayaki yana zuwa ta jikin wannan air conditioning da yake cikin wannan ɗakin da suke zana jarabawa din. To amma abin da su wasu sauran ba sani ba, sauran su ba san cewa akwai wasu a cikin su wanda aka biya su akan cewa duk abin da ya faru a cikin ɗakin kar su nuna damuwarsu, kar su nuna kulawa, sannan kuma kar su nuna tashi hankali ba. Wanda duka hakan ana so a gwada yadda halayen ɗan adam yake kasancewa ne. Wanda kuma masana kimiyya sun zauna wani ɗakin suna kallon yadda wayannan mutanen suke, sai suka kalli cewa da yake wasu daga cikin mutanen da suke cikin wannan ɗakin in ba su damu ba, duk da cewa bakin hayaki yana fitowa da cikin wannan air conditioner din, sai suka zama ba su damu ba. Saboda misali kana ciki, ka juya gefe da gefe, ka kaga babu wanda ya damu, sai kama kawai ka ce ba za ka damu ba. Da sannu sannu wannan hayakin ya cika wannan ɗakin, sannan kuma kowa ya ci gaba da abun gaban shi, ba wanda ya damu. Kowa ma'ana ya ci gaba da sanin jarabawan shi kenan. Sannan kuma hakan ya ba wa wayannan masana kimiyyan amsan da suke nema na cewa idan mutum yana cikin mutane sai wani abu ya faru, idan ya juya ya ga babu wanda ya damu, shi ma ba zai damu ba. Sannan wani ana kiran shi da suna bystander effect. Kuma hakan yana faruwa yanzu a rayuwarmu na yau da kullum. Za a ga misali wasu suna faɗa, amma idan ka duba ga ba wanda ya damu, sai kai ma ka yi wucewanka. Ko kuma kalli misali wani abu ya faru da wani, idan babu wanda ya damu, kai ma za a ga ba ka damu ba. To amma dole sai ka kare wannan kaca na wannan bystander effect din. Dole sai in kai ka fara yi, sannan wasu za su biyo bayan ka, saboda dukkan ku daman kun kasance ba ku yi komai bane saboda babu wanda ya fara yin komai din. Saboda haka idan ka ga wani yana cikin neman agajin gaggawa ko kuma ana yin wani abu da babu kyau, ka fara zama na farko wajen tsaida ko kuma dakatar da wannan abun. Hakan zai sa kasance cikakken curious guy, kuma hakan zai sa ka tsinka wannan kaca na bystander effect din. Bari wasa, nemi ilimi, yallaɓai.